Adamu Bura Potiskum, barka da shigowa wannan zaure.
Alhamdulillah, barka da yawan nasu a wannan lokaci.
Yawwa, to Adamu, ka ce akwai wani sharhi da kake da shi kan shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe. Wato dai wannan karo kana so ka yi magana ne kan harkokin siyasa na jihar Yobe. To menene kake son bayyanawa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komai mai kowa da ya kawo mana lokaci, kuma za mu tattauna akan jam'iyyarmu ta APC mai albarka na jihar Yobe da ma na ƙasa baki ɗaya. Wato man Nasiru, gaskiya sai dai mu gode wa Allah. Allah Ubangiji ya ba mu shugaba jajirtacce, Allah ya ba mu shugaba mai hangen nesa, Allah ya ba mu shugaban ƙasa mai basira, Allah ya ba mu gwamna mai basira, Allah ya ba mu gwamna mai hazaƙa, wato Honorable Mai Mala Buni. Allah ya yi shi kuma mutum ne mai lissafi, mai hangen nesa, mai sanin ya kamata. Duk wanda Mai Mala zai ɗauko ya ajiye a siyasa, to ka tabbata in aka ba shi dama ba abin da ba zai iya yi ba. To cikin hukuncin Ubangiji muna ta tunanin dama tunda Allah ya sa Mai Mala shine gwamna, ba zai taɓa kawo mutum gurbi wanda zai taking side ko kuma ba zai taimaki al'umma ba ko kuma ba zai taimaki jam'iyya ko ciyar da jam'iyya gaba ba. To alhamdulillah, muna cikin haka sai Allah Ubangiji ya sa a irin hangen nesansa sai hango ya ɗauko mana Honorable Alhaji Muhammad Gadaka a matsayin State Party Chairman na APC. Duk da mun san zai yi ƙoƙari yadda ya kamata, zai haɗa kan jam'iyya, zai haɗa kan matasa, zai haɗa kan dattawa, zai haɗa kan mata, kuma ba za ka same shi a yi taking side ko yana wani ɓangare ba wani ɓangare ba, za ka same shi a center. Sannan dama kuma a baya yana ƙoƙarin taimakawa gwamna ta fuskoki da dama a siyasance. To amma akwai abin da za ka yi wanda sai gwamnati ta baka dama. Idan gwamnati ta baka dama, shine abin da za ka yi abu yayi kyau kuma ka sake samun ƙarfin gwiwa akan wannan abun. So alhamdulillahi, Muhammad Gadaka, mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da ya kawo mana Muhammad Gadaka matsayin party chairman na APC na jihar Yobe. Kuma insha Allahu Rabbi, dukkan nauyi da shi mai girma gwamna, a limamin sulhu, mai gidanmu, shugabanmu, ya danƙa wa shi Alhaji Muhammad Gadaka wannan matsayi na shugaban jam'iyya na jiha, ya san zai yi delivering duk abin da aka sa shi. Mutum ne wanda dama yana yi da kansa, yana ƙoƙarin haɗa al'umma da kansa, baya son fitina, baya son hayaniya. Kullum ƙoƙarinsa ko zama yayi da mutane, yana magana da mutane, yana ba da shawarwari cewa a yi kaza, kar a yi kaza, a tsaya a kaza. So wannan gaskiya ba ƙaramin ci gaba muka samu ba. Dama shi Mai Mala digital governor ne. Yanzu kuma alhamdulillah mun samu digital party chairman, wato Alhaji Muhammadu Gadaka, shugaban jam'iyya na APC na jihar Yobe. Insha Allah muna da tabbacin zai yi abin da tun daga 1999 har zuwa yau ba a samu shugaban jam'iyya tun daga APP, ANPP muka zo APC, ba za a samu shugaban jam'iyya da zai taka rawar da zai taka ba, da kuma ƙoƙarin da zai yi na ƙara wa jam'iyya ƙarfi da ƙara jawo mutane. 24 hours in ba bacci yake ba, wayansa a buɗe yake, yana magana da mutane, ana ba shi shawara ya ɗauka, shi ma zai ba da shawara a ɗauka. Wannan shine shugabanci. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara godiya ga Allah, mu ƙara godiya a shi kansa mai girma gwamna Mai Mala Buni da ya taimaka ya kawo mana Alhaji Muhammadu Gadaka a matsayin party chairman a jihar Yobe. So wannan mun gode Allah, mun gode wa kuma dukkan al'ummar jihar Yobe da suka ba da goyon baya, saboda suna da tabbacin 100% Zai kawo ci gaba a jam'iyya tun daga matakin ward level, local government, har aka zo matsayinsa na shi state chairman. Insha Allah, Alhaji Muhammad Gadaka zai taka rawar gani da ikon Allah, kuma za mu tashi addu'a, kuma duk mai ƙaunarsa ya tashi addu'a. Nauyin da shi mai girma digital governor, Malam Aminu Kano wannan zamanin, wato Honorable Mai Mala Buni, ya bashi ya sauke shi lafiya. Kuma insha Allah muna da tabbacin ba za a ji kunya ba, jam'iyya za ta zo ta yi ƙarfin da ba a tunani, duk da ma dama jam'iyya tana da ƙarfi a cike take.
Yauwa Adamu, kusan akwai jihohin da aka samu matsala wajen zaɓen su shugabannin jam'iyya, kamar misali jihar Kano, duk da an tafi kotu, da irin jihar Bauchi da wasu jihohi ma a kudu. Amma jihar Yobe ina jin ai ba a samu wata sa'insa ko wani ya ce zai yi wani taro ya wani zaɓe daban ba.
A to ai jihar Yobe man Nasiru, siyasar mu na APC na jihar Yobe, dama mu kamar uwa ɗaya uba ɗaya ne. Duk gidan da kaga an zauna a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya ana faɗa, to babu biyayya ba tarbiyya ne. Sannan mu a jihar Yobe babu, in Allah da ba na tunani ko ba ma fata kuma ba zai ma faru ba insha Allah. Babu ranar da za a ce wai yau gashi abin da gwamnati ta kawo a jam'iyya wasu su koma gefe su ce ga abin da za su yi daban. Mu Yobe babu wannan abin samsam, saboda haɗin kai da muke da shi kamar uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ne. Mun san ba za a kawo mutumin da bayi da kyau ba. Ko su sauran wasu jihohin da suke irin wannan abun son zuciya ne, son zuciya ne da rashin tawakkali, da kuma su ba su yarda da Allah ne ma mai ba. Duk wanda ya yarda da Allah ne mai shugabanci ba ƙarya ba ne, shugabanci gaskiya ne. Ya kamata duk wanda aka tura ɗin ya kamata su tsaya su bi wa'yan jagororin da aka turo su yi wannan abu. So duk irin wannan rikice-rikicen wallahi man Nasiru son zuciya ne da kuma hassada da rashin son ci gaban jam'iyya. Wannan shine duk abin da yake faruwa. Amma Mai Mala yana yin abu yanda ya kamata a ko irin abubuwan za a zaɓuɓɓuka da aka yi na jihohi da dama, sai dai ko hassada. Amma dukkan iya ƙoƙarinsa kuma abu yayi kyau. Inda ma akwai matsala insha Allahu Mai Mala zai daidaita da ikon Allah.
Wato wannan ya nuna kai Adamu ba ka yi fargabar matsalolin da aka samu a wasu jihohi ba, wanda har ya sa aka kai ƙara kotu, tunda dai Allah ya sa babu alamar irin wannan a jihar Yobe.
To, wato man Nasiru, ban yi fargaba ko na sakan ɗaya ba. Saboda duk inda aka ce abu akwai gaskiya to akwai tasiri. Duk inda aka ce abu ba gaskiya akwai matsala. Idan har jihohi su za su tsaya su, ba za su tsaya su haɗa kansu su gina jam'iyya, jam'iyya ta ƙarfi a nemi abin da ake so ba, ko takara ko gwamna ko wani abu, sai dai a wannan ba zai bi wannan ba ko kuma wancan ba zai bi wancan ba, ba haɗin kai, suna ganin cewa kawai gwara da wane ya samu gwara a ɓarar a rasa duka. To irin wannan ɗin son zuciya ne wanda kuma ba daɗi, bai kamata ba. Amma ina da tabbacin insha Allahu rabbi gurare da dama Mai Mala insha Allahu zai daidaita. Kuma duk wanda suke tunanin matsaloli, ba jam'iyyar da ba matsala ma Nasiru, especially ma kamar jam'iyyar mu ta APC, jam'iyya ne wanda ta cika ta tumbatsa. Dole ne dama a samu wasu ɗan matsaloli daban, amma masu creating matsalolin za ka samu son zuciya ne ba komai ba. So ya kamata mutane a yi haƙuri, a yarda da Allah, a haɗa kai, a ciyar da jam'iyya gaba da ƙasa baki ɗaya.
Shikenan, a nan Adamu, watakila akwai abin da ban tambaye ka ba don na ɗauka kawai wannan maganar siyasa ce kawai kake ɗauke da ita. Ko akwai wani abu daban da yake cikin saƙonninka a wannan zantawar?
Eto akwai, kamar misali da zan yi a shi batun saƙonni. Na farko, Kamar shi akwai wannan Alhaji Abba Goje, yanzu irin ƙoƙarin da yake ta yi da irin hazaƙa da yake ta yi, jama'a kullum suna barin duhu suna shigowa haske. Kullum mutane suna cikin marhaba, suna cikin shiga tafiyar. Kullum tafiyar Abba Goje tana ƙara ƙarfi. To mutane ya kamata su ringa koyi da irin waɗannan abubuwan. Babu lokacin da ba za ka same shi a waya ba in ba bacci yake ba. Babu ranar da zai ma ƙarya. To muna fatan Allah Ubangiji ya kawo shugabanni waɗanda suke neman shugabanci tsakaninsu da Allah don su taimaki al'umma, su yi koyi da irin shi Alhaji Abba Goje wakilin Fika, yanda ya ɗauko abunsa, ya ɗauko ne gadan-gadan, ya ɗauko ne don ya ƙara mai girma gwamna ƙarfi, ya rage masa nauyin abubuwa da yake faruwa, tun da abu da yawa yana nauyi akan shi gwamna Mai Mala Buni. Ga kujerar gwamna, ga kujerar riƙo, duka abu biyu yana yi, babu kuma wanda baya nasara a ciki. So insha Allahu Rabbi muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu, Allah ya kawo mutane masu irin halin Abba Goje a wasu gurare ma daban-daban. Yanzu kaman wani misali da zan man Nasiru, muna da akwai wanda ake ce masa Alhaji Babe Umar, wato ɗan masanin Gujiba. Shi former accountant general ne a Yobe State, yau kuma yana aiki a Abuja, yana aikin gwamnati, yana DFS na Transport and Energy. Wanda dama tun da aka taso shi ma dama a cikin siyasa ne. Ɗan siyasa ne, yana cikin siyasa, yana mu'amala da siyasa, duk abu na siyasa yana ciki. To amma mutumin da yake gwamnati, aikin gwamnati dama bayan da za a iya fito fili ya fito ya ce zai yi siyasa. To alhamdulillah mun gode Allah, yanzu ga shi nan dai nan da ɗan wasu lokuta zai ritaya. Mutane suna ta kiraye-kiraye, mu ma muna ta kiraye-kiraye, ƙungiyoyi na APC suna ta kiraye-kiraye. Immediate yana gama, yana ritaya aikin gwamnati, ya faɗo ya tsaya, ya faɗo ya shiga cikin siyasa, a samu gurin da ya kamata a yi don ya ƙara ba da gudunmawa a APC da jihar Yobe baki ɗaya da ma ƙasa. Duk da ma mu ce mu yana bin bashi tun da yake accountant general har zuwa yau, kuma duk ɗan siyasa a kashi 100 kashi 80 za ka samu yana bin su bashin zumunci, kyautatawa, mutuntakawa, wannan duka ya yi. Don haka yanzu bashi za mu biya shi Alhaji Babe Eji, wato ɗan masanin Gujiba. Alhamdulillahi, in Allah da kuma komai zai daidaita yadda ya kamata. Sai kuma muna ƙara gaya wa mutane da Allah su tsaya su ci gaba da kyau, su tsaya su ci gaba da bara wa Mai Mala baya yadda ya kamata. Tunda Mai Malan nan ba shi kaɗai ba ne, wanda suke ƙarƙashinsa su za su taimaka masa. Especially yanzu kamar shi wannan Honorable Ibrahim Umar, ɗan majalisar wakilai da yake wakiltar Potiskum Nangere, wanda zai wuce da ikon Allah insha Allah 2023. Kamar su irin Commissioner of Finance, Alhaji Musa Mustapha, wato Kulas, kullum yana kusa da gwamna, yana ƙoƙari yadda ya kamata, shi ma na ba da goyon baya. Akwai irin su Suleiman Bakura, Permanent Secretary na Ministry of Works a Yobe, duka suna taimaka Mai Mala wajen aiki. Akwai Alhaji Ahmed Ali Usman, Perm Sec ne na Ministry of Education, shi ma yana ƙoƙari yadda ya kamata a siyasance, a gwamnatance, don taimaka Mai Mala wajen ayyuka da kuma ci gaba. Su Honorable Abdu Gulani, shi Commissioner Transport and Energy, shi ma yana ƙoƙari yadda ya kamata, kuma suna ɗaya daga cikin wanda suke ba da goyon baya 100%. Akwai su Bashir Machina, chairman na Shippers Council, shi ma yana yin yadda ya kamata, suna mara masa baya. Akwai kuma Honorable Commissioner na Humanitarian Affairs, wato Alhaji Dr. Garba Iliya, shi ma yana yin duk yadda ya kamata da shawarwari da goyon baya da waye duk suna yi, suna taimakawa mai girma gwamna Mai Mala saboda irin ƙoƙarin da yake yi. Sannan akwai Chief of Staff ɗin, Chief of Staff wato Alhaji Abdullahi Ohera, shi ma yana yin duk yadda ya kamata, yana kyautatawa, yana ƙoƙari, wanda dama shi yana gidan jam'iyya tun da. So yana ba da gudunmawa yadda ya kamata, kuma duk abin da zai zama mai kyau a shi mai girma gwamna Yana yi 100%. Sannan deputy gwamnan mu shi ma Alhaji Idi Barde Gubana, shi ma alhamdulillah in ka je yankunan su suna ƙoƙari sosai sosai, suna ƙoƙari yanda ya kamata. Don haka muna kira ga dukkan masoyan mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni a ci gaba da taya shi da addu'a, mu ci gaba da taya shi da addu'a. Abin da ya kawo na alkhairi, Ubangiji Allah ba mu sa'a, Allah sa a ci gaba. Duk da ma muna da tabbacin ba maganan wai a'a ba za a zarce ba ko wani abu. Zarcewa wannan insha Allahu kamar an sa hannu ne ma an wuce, wannan bai kai komai ba. Amma dai muna fatan Allah Ubangiji ya ba shi kujerar da ta fita gwamna. Don babu irin rawar da ba zai iya taka ba, babu kujerar da Mai Mala in ka ba shi ba zai riƙe ya ma aiki yanda ya kamata ba. Kuma mutane su ji daɗi, su gamsu, su yadda da tsarin, su yadda da mulkin, su yadda da tafiyarsa.
Shikenan. Adamu Bula Potiskum, mun gode ƙwarai da wannan zantawar, sai wani lokacin Allah ya ba mu dama.
Na gode ƙwarai da gaske wannan so.